A yanzu yanzu, ministan harkokin wajen cikin gidan ƙasar Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa bai kamata mu ji tsoron yaƙi ba, ma'ana Iran ba ta tsoron yaƙi, amma hanyoyin diflomasiyya su ne suka fi kyautuwa gurin warware dukkanin wata rashin jituwa. Wannan rahoto rahoto ne na jarida, baya nufin goyon baya ko adawa da wata ƙasa ko gwamnati. A wannan rana ta yau an bayyana cewa ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya yi wani jawabi mai ratsa jiki inda ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta tsoron yaƙi matuƙar aka tilasta mata shiga yanayin yaƙi, amma ya bayyana cewa amfani da hanyoyin diflomasiyya mafiya kwanciyar hankali su ne abubuwan da suka kamata domin warware kowace irin takaddama da ke faruwa a ciki da wajen ƙasar ta Iran. Araghchi ya bayyana cewa idan ƙasa ta ji tsoro ko kuma a lokacin da aka yi mata barazana, hakan yana nufin ya ƙara wanda yake yi wa ƙasar barazana ƙwarin gwiwa. Kamata ya a lokacin da ƙasa take cikin barazana ta fuskanci abin da ya kasance yana zama mata barazana kai tsaye. Wannan shine martabar ƙasa da kuma abin da zai kare ta daga dukkanin wani tsaiko. Matuƙar ƙasa ta tsaya kai da fata gurin kare muradanta, to babu shakka abokanan gaba sukan tsorata, sukan kuma shiga hankalinsu domin ganin abin da ya dace da su. Duk da wannan zance da aka bayyana a matsayin kalami mai matuƙar ƙarfi da tasiri, ministan a ɓangare ɗaya ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta da buri ko fatan shiga yaƙi, face dai tana fatan warware dukkanin takaddamar da ke faruwa tsakanin sauran ƙasashe da ita cikin hanyoyin diflomasiyya matuƙar buƙatar hakan ta taso. Manufarmu ita ce kare kima da kuma 'yanci na Iran, ba ma fatan shiga yaƙi. Ya bayyana cewa yaƙi abin da aka san farkonsa ne, amma ba tare da sanin me zai zo a ƙarshe ba. Masana a yankin sun fassara cewa wannan jawabi na ministan harkokin waje na ƙasar Iran Abbas Araghchi yana zuwa a lokacin da ƙasar ke shiga wani yanayin takun saƙa tsakaninta da ƙasar Iran da kuma wasu afuwa tsakaninta da ƙasar Isra'ila da kuma waɗansu ƙasashe na yamma da ke neman ƙasar akan wajibi ne ta risina a domin dawo da ita cikin tattaunawar takaita makamashin nukiliya wanda ƙasar ta hau teburin naƙi a lokutan baya. An bayyana waɗannan kalamai ne suna zuwa musamman ƙarin ƙarfinsa akan hararin da suka gudana a kwanakin baya da kuma takun saƙar da ƙasar ta Iran ke ci gaba da kasancewa tsakaninta da ƙasashen yamma. Zuwa yanzu waɗansu rahotanni sun ƙara tabbatar da cewa ƙasar Iran na ci gaba da haɓaka harkokin diflomasiyya tsakaninta da ƙasar Rasha da kuma China da waɗansu ƙasashe waɗanda aka aina su da ƙasashen da ke yankin Gulf na Larabawa. An bayyana wannan tattaunawa ta diflomasiyya da Iran ta shiga da ragowar ƙasashen yankin Gulf da nufin kare tattalin arzikin ƙasarta da kuma daidaita yanayi na siyasa da kuma rage ƙarfin ikon takunkumin yamma wanda yake kan ƙasar a halin yanzu. An bayyana cewa wannan jawabi da shugaban ya aike a karon farko yana nufin magana ce amma cikin wani harshe na tura saƙonni guda biyu. Saƙon farko an bayyana shi a matsayin saƙon cikin gidan Iran wanda yake nufin cewa ƙasar Iran ba za ta bari wani abu ya kama da cikas wanda za a yi mata lahani a cikin gida ba. Sannan saƙo na biyu an bayyana cewa Iran tana tura saƙo ƙasashen waje cewa ƙasar Iran tana nan akan teburin tattaunawa, amma ba a kasancewar mai rauni ba, face mai ƙarfi domin kare 'yancin diflomasiyya da kuma iyakokin ƙasarta. Zuwa yanzu dai abin jira a gani, shin wannan kalami na Araghchi zai ƙara kawo kwanciyar hankali da kuma daidaito al'amura a yankin, ko kuma a ɓangare guda ana gani ko kuma wannan kalami nasa zai iya jawo wani tara zaune tsaye tsakaninsa da ƙasashen da ake tunanin cewa saƙon ya kasance kai tsaye ne zuwa gare su. Wannan rahoto, rahoto ne na jarida, baya nufin goyon bayan wata ƙungiya ko adawa da wata ƙasa, face yunƙurin bayyana gaskiya akan rahotannin da kafafen watsa labarai suka rawaito.